ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
حمدا لمن خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. القرآن كافي على من تفقى عليه وعلى القرآن فليتفكر المتفكرون. قل إنني هداني ربي إلى صراط المستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وبعد، سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. Da son Allah da ya dasa cikin ikonsa, Allah ya nufe mu akan mu ci gaba da tunatarwa da wannan Alƙur'ani. Kullum muna ƙara gaya maku dai cewa karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani shine zaman lafiya ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Matuƙar mutane suna karanta Alƙur'ani kuma suna aiki da Alƙur'ani, to Allah zai kawo mana sauƙin wannan rikici da muke ciki. Rashin karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani shi ya kawo mu cikin wannan hali na ƙaƙanikan. Allah ka karkatar da zukatanmu zuwa ga bin gaskiya ya Allah. A yau da ita ce ranar 14 Disamba, kamar ka ce 14 ga watan 12 2013. Wannan kuma ita ce ranar wato ƙaruwa da ta samu babanmu, ko kuma mu ce abokinmu a ɓangaren addini, a ɓangaren shekaru kuma babanmu shine Alhaji Bello Katina Sokoto. A wannan rana ce ya ɗaura ma ɗiyar shi aure Sumayya Bello Katina da kuma angonta Ahmad Ahmad, wanda muna roƙon Allah, Allah ka sanya albarka a cikin wannan aure. Ya Allah, duk wani sharri da ake samu a cikin aure, Allah ka kauda shi a cikin wannan aure ya Allah. Allah muna roƙonka Allah ka zaunar da su lafiya da ango da amarya, Allah ka zaunar da su lafiya albarkacin Alƙur'ani ya Allah. Allah muna roƙonka Allah, Allah ka ba angon abin da zai riƙa wannan mata tashi cikin mutunci da daraja da karamci ya Allah. Allah ita kuma wannan mata tashi Allah ka sa mata haƙurin bin dokoki na Allah, ta zauna lafiya da mijinta albarkacin Alƙur'ani ya Allah. Shi ma mijin Allah muna roƙonka Allah ka cusa mai imani da bin doka taka ya Allah, yanda zai riƙa wannan yarinya cikin sauƙi ya Allah, albarkacin Alƙur'ani ya Allah. To a yau dai za mu ci gaba da tunatarwa. Wannan karatu namu yau shine karatu na uku a cikin wannan shekara ta 2013, karatu dai na walima ba na tafsir ba. To kuma za mu ci gaba a inda ya sawwaka a cikin wannan Alƙur'ani, domin ba tafsir ba ne, za mu ɗebo nan mu ɗebo nan ne iya abin da Allah ya huwatar da mu. Fatan mu dai mu samu dace, sannan kuma wanda ya ji, wanda Allah ya ga dama ya sanya ya da abin da muka faɗi, wanda kuma ya ga dama ya ƙi yarda, wannan ba matsalar mu ba ne. Mu dai aikin mu mun faɗi, yadda kuma ba a gurin mu take ba, zaɓa a shirar daga hannun Allah take, sai in Allah ya ga dama a shirar da kai ka bi littafinsa. To za mu duba cikin Alƙur'ani, gashi cikin suratul Hajj, Allah yake ce ma Annabi Ibrahim:
Wa idh bawwa'ana li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'an wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa azin fi an-nasi bil-hajj يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق.
Da farko mun kawo karatu muka ce rabbi ya mai renon mu Allah, a'uzu muna neman tsari a gare ka ya Allah, min hamazati shaɗi, daga fusge fusgen shedan. Allah duk yanda shedan ke fusgar dan adam, to Allah muna roƙonka Allah ka kare mu kada shedan ya fusge mu ya raba mu da littafin ka ya Allah. Wa a'uzu kuma muna ƙara neman tsari duka a gare ka ya Allah, an yi hardu duk inda muke Allah, kada ka ba shedan ikon zuwa gurin ya Allah. Rabbana afriji alaina, Allah ka zuba akan mu sabara haƙuri, ka zuba mana haƙuri na bin dokar ka, tai mana daɗi ko bata mana daɗi ba. Wasabbit aqdamana, ka ƙarfafa digadigan mu ya Allah, ko bayan mun wuce Allah waɗanda za su biyo bayan mu ka sanya su masu imani ne, masu riko da littafinka.
Surna Allah ka taimake mu alal qaumil kafirin akan mutane kafirai. Sai Allah ya ce wa iz ka tuna mana bawwa'ana lokacin da muka saukar da Ibrahim annabi Ibrahim makanal baiti a wani bagire na daki, muka ce da shi Allah ta shirk bi shay'a, kai Ibrahim kada ka hada Allah da wani. Wa dakir baiti ka darkake daki na lida'ifina ga masu dawafi wal qa'imina da masu tsayuwa war ruka'i sujud da masu ruku'u na kama gwiwa. Wa'azin sannan ka yi kuwa bin nasu ga mutane bil hajji su zo aikin haji, ya tuka rijalan za su zo maka mazaje a ƙasa, wa ala kulli zamir za su zo maka a kowane kuma mai ɗan lotsatsen ciki ke ya tina za su zo maka min kulle da dukkan fajjin bagire a miƙin mai nisa, su ne su raƙuma da su jirage masu tashi za su zo maka daga kowane bagire, daga China ne, daga Ingila ne, daga Najeriya ne, duk za mu je in Allah ya yarda. Sai Allah ya ce ni
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يده إن جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa man azlamu babu mafi zalunci mimman kama wanda zikira aka yi mai gargaɗi da ayati rabbihi da ayoyin mai da nashi Allah, amma fa a'ara da ana sai ya kauda kai ya bar waɗannan ayoyi, wani sai ya manta ma qaddamat ya dawo abin da ya gabatar da hannun shi, duk wata banna da ake yi da sa hannun shi ake, ya manta da wannan abu. Allah ce inna mu ja'alna mun sanya ala qulubihim akan zakatansu akinnatan mun sanya rufi an yafqahu ba sa fahimtar gaskiya, wa fi azani cikin kunnuwansu waqaran an toshe. Allah ce wa in tad'u in ka kira su ilal huda zuwa ga shari'a, Allah ce falan ya hata duba za su shiryu ba izan ayannan abadan har abada. Ka ji fa in ka kira su zuwa ga shari'a ba za su shiryu ba. To al'adar mutane kenan. Ka duba Yusuf ma abin da Allah ya ce
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah mai alqur'ani ya ce wa ma akasarun nasi mafi yawan mutane walau harasta ko da kai mai wa'azi kai kwaɗayi ba su kasance bi mu'minina masu imani. Mafi yawan mutane ba masu imani ba ne in ji Allah. Sai Allah ya ce ni
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Allah mai alƙur'ani ya ce wa ma yu'minu ba su kasance masu imani ba a kasaruhum mafi yawansu billahi da Allah illa facehum mushrikun sai sun gauraya. Mafi yawan mutane ba su kasance masu yin imani da Allah shi kadai ba sai an gauraya shi da wani tsari wanda ba nashi. To haka ya za a zauna lafiya? Allah da littafi mutum da littafi, Allah da hukunci mutum da hukunci. Allah ya ce ayi mutum ya ce kar ayi, Allah ya ce kar ayi mutum ya ce ayi. Shi yasa masifofi suka yawa a cikin ƙasa. Sai Allah ya ce ni
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونكم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah mai alƙur'ani ya ce wa man ya ashi duk wanda ya dindini an zikirin rahamani ya bar ambatan Allah mai rahama, Allah ce to nuqayyid lahu shaytan za mu gwama mashi shaytan fa huwa lahu qarin, shi wannan shaytan zai kasance a tare da shi shine abokin shi. Allah ce wa innahum domin su shaytanu laysuddunahum suna kange mutane ne an sabili ga barin hanyar Allah. Kuma su mutanen da aka kange sai su wayi gari wa ya hasabuna wai suna zato annan cewa su mutaduna su ne shirye. Ai kamar halin da muke ciki yanzu mu da muka riƙi littafin Allah, majoratin mutane suna ganin mu ne batattu, wai ba mu yarda da annabi ba. Annabin nan fa shi ya zo da alqur'ani, kuma shi annabin shi ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni bana bin komai sai abin da aka yi sako zuwa gare ni. Kuma ya ce wa uhiya ilayya, an yi sako zuwa gare ni na hazal qur'ana, wannan abin karantawa shine Allah ya masa la unzirakum bi, kuma dan in maku gargaɗi da wannan alqur'ani. Wa man balaga, da duk wanda alqur'ani ya tadda to shi ma ya ɗauki alqur'anin nan ya je ya wa'azi da shi. Annabi Muhammad ya ce a innakum yanzu ku la tashhaduna kuna shaidawa annama Allahi alihatul ukra, tare da Allah akwai wani abun bauta na daban. Yace to in ku shaida qul la ashhadu, ni ban shaida. Kuma wa innani ni Muhammadu Rasulullahi bari'un ba ni ba mimma tushrikuna, duk abin da kuke gauraya shi da Allah ba ni ba shi. To me na tada hankali kai, duk abin da zaka bautata ma ka ɗauka ka bautata mishi, mu dai ba za mu bi ba in Allah ya yarda. Sai Allah ya ce ni
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلال. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Gashi na a cikin Arabin ma Allah ya kawo. Allah ce wa aqimu, ku tsaida, wujuhakum, fuskokinku, inda kulli masjidin, a kowane masallaci. Amma in kun je wada uhu, shi Allah kada yake kira, mukulisina, ku kadaita, lahu, ga Allah, dina addini shi, ku kadaita addinin Allah. Kama ba da akun, kamar da aka kirkire ku, ta udu da za ku koma. Fariqan, wasu yankin jama'a, hada, sun shiri, wa fariqan, wasu yanki kuma, haka alaihimud dalala, kalmar azaba ta tabbata akan su. Innahum, domin su, ittakazu sha'ina, sun riki shaydanu, auliya a su ne masoyansu, min dunillahi, sun bar Allah. Wa yasabuna, kuma su ne suka riki shaydanu fa masoyansu, kuma wa yasabuna, suna zato, annahum, cewa su mutane ne, su ne shirye. Kaji wannan tashin hankali fa, wai wanda ke kan bata yana kallon wanda ke kan shirya wai shine batacci. Sai Allah ya ce:
قل هل أنبئكم بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Sai Allah ya ce kulkace da su, hal unabbi'ukum, shin in ba ku labari, bil aksarina, da mafi asaran a amalan aiki? Sai ya ce allazina, waɗanda, dalla sa'ayuhum, aikin su ya bata, fil hayatid dunya, a wannan rayuwa ta duniya. Wa hum, kuma su, ya hasabuna, wai suna zato, annan, cewa su, yuhsanuna sun asuke da kyakkyawa. Bayan aikin da suka yi, sun yi amilatin nasiba, sun yi aikin banza a rayuwarsu ta duniya, amma kuma su zaton su su suke da kyakkyawan aiki a gurin Allah. To Allah ce waɗannan su ne mafi asara. Allah mai alƙur'ani ya ci gaba da ni ya ce:
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah mai alƙur'ani sai ya ce wa yawma, akwai wani yini da na hashirhu, za mu taro su mutane jami'an gabaki ɗayansu. Sun masannan na ƙulu, za mu ce malillazina, waɗanda asharaku, suka gaure Allah da wani, mu ce aina shuraka ukumul lazina, ina abokan tarayyar naku, allazina, waɗanda kuntum, ku kasance, ta zaɓu mana, kuke rayawa cewa su ne za su cece ku a gurin Allah. Allah ce sun masannan lan takun, bata kasance ba, fitnatuhum, jarabawar da ake masu, illa face an ƙalu, suna cewa wallahi rabbina, Allah mai rinan mu Allah, ma kunna mushriki na, mu ba mu kasance mushrikai ba, ai wallahi mu Allah ba mu haɗa ka da kowa ba. Allah ce unzur, kalle su mana, kai fa ta kaka kazzabu, suke ƙaryata, ala anfusihim, kawunan su, alhali a duniya ga abin da suke, kuma sun je gaban Allah wai suna rantsuwa su ba su haɗa Allah da wani ba. Wadalla anhum, ya bata akan su, ma kanu yaftaruna, duk abin da suka kirkira cewa zai taimake su a gaban Allah, kuma ran nan babu shi. Allah ne mai ceto, to sun bar Allah, sun rabu da Allah tun a duniya, domin sun ƙi bin littafin shi. Sai Allah ya ce:
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليردوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
A cikin suratul an'am ma ga wata aya da Allah ya kawo. Allah ya ce wa kazalika, haka yake, ja'alna, mun sanya, li kulli nabiyin, ga kowane annabi mai bada labari, aduwan, yana da makiya, shayaɗinan insu wal jinn, shaydanin mutane da aljanu, ba sa son kowane annabi. Kuma su waɗannan shaydanin guda biyu, minal jinnati wan nas ɗin nan, Allah ce yuhi, suna yin sako, ba'arun, sashin su, ila ba'arin, zuwa ga sashi. Kuma zukurfal qauli, wasasshiyar magana, gururan ta rudi, haka za su kirkiri labari kawai su watsa a cikin jama'a kawai don su rudar da su. Allah ce walau sha'a rabbuka, da mai ka Allah ya ga dama, ma fa'alu, da ba su aikata ba. Fazarun, amma kai ka ƙyale su, ma yaftaru, da abin da suke kirkira. Allah ce walitasga Zai karkata ilaihi zuwa gare su afidatu zukatan allazina waɗanda la yu'minuna bil akhirati, ba su imani da yinin ƙarshe ba. Wal yardahu, za su yadda da su, wal yaqtarifu, za su kamfaci mawon abin da su ma muqtarifuna suka kamfata na zunubi. To su ma waɗanda ba su imani da Allah ba za su bi su ma su kamfaci wannan shatar ta siya. Allah ka kare mu albarkacin wannan alqur'ani. Sai Allah ce ni
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah ce wa qala rasulu, manzon Allah ya ce ya rabbi, ya mai runar Allah, inna qaumi, lalle jama'ata, ittakazu, sun riƙe hazal qur'ana, wannan alqur'ani mahajuran abin kauracewa. Mutane na ba sa son alqur'ani kamar yau. Wa kazalika, Allah ce haka yake ji Allah mun sanya li kulli nabiyin, ga kowane mai ba da labari, aduwan, yana da makiya, minal mujrimi, daga cikin masu laifi. Ai in dai zaka yi wa'azi to mai laifi bai san ka. In dai wannan mutum mai laifi ne to bai san ka, domin zaka faɗi laifin shi. Wa kafa bi rabbika, ya isa mai renanka Allah, hadiya mai shiryawa, nasiran kuma mai taimako. Allah ka shirye da mu kuma Allah ka taimaka mana ya Allah. Sai Allah ya ce ni
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Sai Allah ya ce tilka, wannan fa ayatul lahi, ayoyin Allah ne, nataluha, muna karanta su ne, alaika, akan kai Muhammadu Rasulullahi, bil haqqi, da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin, da wani labari ne, ba'dallahi, bayan na Allah, wa ayati, da ayoyin Allah, yu'minuna, za ku imani. Tun daga inda muka faru wannan karatu har ya zuwa nan ayoyi ne na Allah muke kawo, ba mu kawo ayat kanmu. To sai ne Allah ke tambaya, tilka, waɗancan da ayatul lahi kaf su ayoyin Allah ne, nataluwa, kuma muna karanta su ne, alaika, akan ka kai Muhammadu Rasulullahi, bil haqqin, da gaskiya. To fa bi ayi hadisin, da wani labari ne, da wani zance ne, ba'adallahi, bayan na Allah, wa ayati, da ayoyin Allah, yu'minuna, ku mutane za ku yi imani? Question mark. Sai Allah ce
ويل لكل أفاك أثيم.
Sai Allah mai alqur'ani ya ce wailul likulli, kalma azaba ta tabbata, likulli, ga dukkan afakin mai kirkiran ƙarya, asimin mai laifi. Allah ce kalmar azaba ta tabbata akan shi. Waye shi?
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Allah ce shi wannan mai laifi yasma'u, yana jin fa ayatul lahi, ayoyin Allah, yutula alaihi, ana karanta su akan shi, amma sun masannan ya suru, sai ya wuce, mustakabir, yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai saurari alqur'anin ba. Allah ce to fa bashiru, kai masa bishara, bi azabin, da azaba, alimun, mai raɗaɗi. Sai Allah ce
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ce wa iza alima, idan sun san, min ayatina, daga cikin ayoyin mu, shay'an, sun san wani abu, ittakaza, sai su riki wannan ayoyi da suka sani ko zuwan abu izgili. Allah ce ulaika, tare waɗannan lauyi na gare su azabun, azaba, muhinin, ta wulakanci. Sai ka ta ai aya da suka dogara da ita, ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza. Wasu saboda sun san wani abu daga cikin ayoyin Allah sai su ɗauki wannan abu da suka sani abin izgili. Sai Allah ce
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Allah mai alƙur'ani sai ce min wara'ihim, a bayan su jahannama akwai wutar jahannama, wala yughni anhum, baya wadatarwa, anhum, gaban su, ma kasabu, abin da suka aikata, shay'an, da wani abu ba zai wadatar musu komai ba, wala mattakazu, da abin da suka riƙa, min dunillahi, kuma bayan Allah, auliya a suka riƙe shi masoyi, shi ma ba zai iya mallaka musu komai. Allah ce walahum, yana gare su azabun, azaba, azimun, mai raɗaɗi in kiyama Allah ta tsaya. Sai Allah ce ne
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Sai Allah mai alƙur'ani ya ce haza huda, wannan alƙur'ani shine shari'a. Don haka in za ka riƙe shi to ka riƙe shari'a, in za ka bar shi to ka bar shari'a. Don ka sani haza huda, wannan alƙur'ani shine shari'a. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafurta, bi ayati rabbi, suka bar ayoyin mai riga su Allah, lahum, yana gare su azabun, azaba, min rijzin, ta wulakanci, alimun, mai raɗaɗi. Suna da azaba mai raɗaɗi in ji Allah. Sai Allah ya ce ni
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين وجلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sai Allah mai alqur'ani ya ce Allahu Allah ne nazzala ahsanal hadisi, shine ya saukar da mafi kyawun labari, kitaban shine alqur'ani, mutashabihan wanda yake kama da juna, masaniya bibiyu, ta kasha iru minhu juludu, tana makyarketa juludu fatun allazina waɗanda ya kashauna rabahu suke jin tsoron mai renansa Allah, summa talinu sannan tana taushi qulubuhum zukatansu, summa sannan talinu juluduhum fatasu tana yin taushi, wa qulubuhum da zakatansu ila zikrillahi in an ambaci Allah. Zalika hudallahi shine shiryar Allah, yahdi Allah yana shirwa bihi da wannan shiriya tashi man yasha wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu. Wa man yudlillahu duk wanda Allah ya bar da shi fa malahu min hadin, baka da wanda zai shirye da shi. In duk duniya za su taru suna so su shirye da shi, wallahi tallahi ba wanda ya isa shirye da shi. Amma idan Allah yana so ya shiryar da kai kuma in duk duniya suna son su bar da kai to babu wanda ya isa. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Sai Allah ya ce wa minan nasu akwai daga cikin mutane, amma ba a kira kowa ba, amma wanda ya tsargu da shi muke. Man akwai wanda yashtari yake siyan lahawal hadisi magana banza, li yudilla kuma ya siye ta ne dan ya bar da mutane an sabilillahi ga barin hanyar Allah, bi gairi ilimin bai da wani ilimi, wa yattakiza kuma yana riƙon ayoyin Allah huzuwan da izgili. Allah ce ulaka tare waɗannan lahun yana gare shi azabun azaba muhilin ta wulakanci. Sai Allah ce
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah ce wa iza tutla alaihim in ana karantawa alaihi akan su ayatuna ayomu walla sai ya juya mustakbiran yana mai girman kai, ka allam yasma'aha kai ka ce bai taba sauraron littafin Allah ba, ka anna fi uzunai kai ka ce cikin kunnuwan shi wa'arin an sanya darma ne an toshe. Allah ce to fa bashirhu kai mai bishara da azabin da azaba alimun mai radadi inji Allah. Wannan fa karatu jawo hankali wanda ya ga dama ya bi, in ya biya kuɓuta. Mu da iyakacin mu mu isar da sako ne zuwa ga mutane. Wannan saƙon Allah ne ba littafin mu ba ne. Sai Allah ce
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah ce kul ka gaya masu ya Rasulullahi ayu shay'in wani abu ne akbaru shahada mafi girman shaida. Kul ka ce da su Allahu Allah shi ne mafi girma a gurin shaida. In dai Allah ya shaida abu to ba a neman kuma wani shaida. Allah dai shahidin shine mai shaida baini tsakanin wa bainakum da ku, in ji annabi kenan. Yace kuma ina so in gaya maku wa uhiya Allah yana shaidawa, wa uhiya an yi sako ne ilayya zuwa gari na hazal qur'an na wannan abin karanta, li unzirakum dai ummaku gargaɗi bihi da shi wannan alqur'ani, wa man balaga da duk wanda alqur'anin nan ya tada shi ma ya ɗauki qur'anin nan yayi wa'azi da shi. A innakum yanzu ku la tashhaduna kuna shaidawa anna ma allahi alihatan ukra tare da Allah akwai wani abun bauta na daban. To kulka ce da su la ashhad ni ban shaida ba. Kulka ga masu inna ma abun sani huwa shi Allah ilahu abun bauta ne wahidin guda ɗaya. Wa innani ni Muhammadur Rasulullahi bari'un ba ni ba min ma tushrikuna duk abin da kuke gaurayawa da Allah ba ni ba shi, ba ni ba shi. Da haka wannan karatu kamar yadda muka ga muku karatu ne na walima na aure. Sannan kuma za mu shiga cikin alƙur'anin mu ƙara dubawa mu gani ayoyin da Allah ya halatta irin matan da ya dace ma mu aura. Duk da kullum in muka zo wa'azi muna ƙoƙari ne mu kore maku dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba, mu yi ƙoƙari mu tabbatar maku da Allah, domin wani zai iya yiwuwa wannan karatu namu shi zai fara ji To abin sai ya zama mai ya daure mashi kai. To amma shi yasa ko da yaushe in za mu fara irin waɗannan karatuka sai mun yi ƙoƙarin mun kawo ayoyi waɗanda suke tabbatar da cewa lalle Alƙur'ani shine littafin addini. Idan muka duba cikin Alƙur'ani a cikin suratul Nisa'i, za mu ɗan bi kuma mu ga shin waɗanne irin mata ne wanda Allah ya halatta ma musulmi ya aura, waɗanne iri ne kuma wanda Allah bai halatta ma musulmi ya aura ba. Sai Allah ya ce mai idan ka duba cikin suratul Nisa'i za ga inda Allah ya yi wannan bayani. Aya ta 21 kai, afwan. Sai Allah ya ce
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Sai Allah mai Alƙur'ani ya ce wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba'ukum, abin da ubanninku suka aura, minan nisa'i na mata. In dai babanka ya auri mace to haramun ce kai musulmi ka je ka aure ta, illa ma qad salafa, sai dai abin da ya wuce. Innahu, yanda al'amari yake, kana ya kasance fahistan, wannan alfasha ne, wa makatan, ƙetar iyaka ne, wa sa'a sabila, wannan hanya ta yi muni. A ce matar da babanka ya aura kuma kai da ka je ka aure ta, Allah ce wannan hanya ta yi muni, in ji Allah. Sai Allah ce
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Sai Allah mai Alƙur'ani ya ci gaba da baka labarin irin matan da ya dace kai musulmi ka aura. Sai Allah ya ce kurrimat alaikum ummahatukum, haramun ne musulmi ya auri mamansa da ta haife sa, haramun ne. Wa banatukum, haramun ne musulmi ya auri ƴarsa. Wa akawatukum, haramun ne musulmi ya auri gwaggwansa, wato kanwar babansa ko yayan babansa. Wa ammatukum, haramun ne musulmi ya auri innarsa, kanwar mamansa ko yayan mamansa, haramun ne. Wa kalatukum, haramun ne musulmi ya auri kanwarsa ko yayarsa. Wa banatul akki, haramun ne musulmi ya auri diyar yayansa ko diyar kanansa. Wa banatul ukuti, haramun ne musulmi ya auri diyar kanwarsa ko kuma diyar yayansa mace. Wa ummahatukum allati arda'anakum, haramun ne musulmi ya auri matar da ya sha nonanta. Wa akwatukum, da ƴan uwanku minan rada'ati na shayarwa, an ɗauke ka zai iya mamanka lokacin da ta haife ka ta rasu, sai aka ɗauke ka aka kai ka shayarwa wani gida, to wannan matar da ka sha nononta haramun ne ka aure ta. Sannan ɗiyarta da take shan nono kuka sha nono tare, ita ma haramun ne ka aure ta. Wa ummahati nisa'ikum, da iyayen matanku, ka auri mace to maman wannan mata taka haramun ne kai musulmi ka aure ta. Wa raba'ikum allati, da agololinku allati waɗanda fi hujurikum suke cikin gidajenku, minan nisa'ikum na matanku, allati waɗanda matan naku da kaltun bihinna kun sadu da waɗannan mata. In dai kun sadu da su to ƴaƴansu su ma haramun ne ku aure su. Amma fa in lam takunu da kaltun bihinna, in kun kasance ba ku sadu da waɗannan mata ba, ku ga ƴaƴansu bayan kun aure su ba ku kai ga saduwa da su ba, sai ku ga ƴaƴansu, to babu laifi zaka iya sakin ta kace ɗiyar ta kake so kuma. Amma mi Allah ce fala junaha alaikum, babu laifi akan ku. Wa halailu, da halaliya abana'ikum, ƴaƴanku na cikin ku, ɗanka ko ɗan ɗan ƙananka ko ɗan ɗan yayanka idan ya auri mace to haramun ce kai ka aure ta. Allati waɗanda min asalabikum na tsatsanku. Allah ce ne wa an tajma'u, kuma haramun ne ku tara bainal ukutaini, yaya da ƙanwa a lokaci ɗaya, illa ma qad salafa, sai dai abin da ya riga ya wuce. Da an yi inna Allah, lalle shi Allah kana ya kasance gafuran mai gafara ne, rahiman kuma Allah mai rahama ne, Allah mai tausayin bayan sa ne. Sai aya ta gaba Allah ce
wala musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin irin matan da aka haramta mana mu aura. Sai Allah ya ce wal muhsanatu, da ya tsararra, muhsana wato macen aure. Wannan mace tana da mijinta, to haramun ne kai musulmi ka ce kuma zaka je ka aure ta. Ko da kau kirista ce, in dai ta yi aure to haramun ne ka aure ta. Sai dai in sun rabu da mijinta kuma wannan wani karatu ne kuma zai biyo baya. Minan nisa'i, daga cikin mata, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da dama ku ta mallaka. Sai Allah ce kitaballahi, wannan fa littafin Allah ne, alaikum akan ku. Amma wa uhilla lakum, an halatta maku ma wara azalikum, bayan waɗannan mata. Amma an tabtagu, za ku neme su ne bi amwalikum, da kuɗin ku, kuma muhsinina, ka je ka nemi muhsana, tsararriyar mace, gaira musafihina, ba wawuya ba. Famastamta'atu bi, abin da kuka ji daɗi da shi, to min hunna, game da waɗannan mata, fa atuhunna ujurahunna farida, ku ba su wannan sadaki nasu, wannan lada nasu, inji Allah. Anan ne wasu malamai suka ce ai an halatta auren mutu'a, kamar nan suna nufin to sun halatta zina kenan, domin zina ma in zaka je ai sai kai jinga da mace ka biya ta tukunna. Ai mace duk sanda ka fara neman ta, ta fito ma ta saurare ka, kai labari da ta, zaka ji daɗi ai. To abin da dai Allah ke so ya nuna maka dai, famastamta'atun bihi, abin da kuka ji daɗi da waɗannan mata, jin daɗi kuma kala kala. Wani fata ma yake kawai matan nan ma ta tsaya ta saurare shi, daga nan zai ji daɗin. Amma wannan famastamta'atun, magana a ce to in aka ce a nan wani auren mutu'a ne na daban, to wannan abu wato karuwai sun samu madogara kenan, domin su ma ai jinga ake da su, sannan a biya su kai amfani da su. Wannan ba gaskiya ba ne wannan labari. Allah ya ce famastamta'atun bihi, abin da kuka ji daɗi da su waɗannan mata, fa'atuhunna, ku ba su ujurahunna, ladar su, faridatan, wannan rabo ne. Wala junaha, babu laifi alaikum akan ku, fi ma taradaitum, cikin abin da kuka yarjejeniya bihi da wannan mata, min ba'al farida, bayan farilla. Abinda ake so a baka labari, sadaki shine farilla, shine ya zama dole a aure. Maybe kai alƙawari da ita, bayan mun yi aure zan sai maki gold, zan sai maki mota, zan maki kaza, zan maki kaza. Wannan wani personal interest ne naka tsakaninka da ita. Amma sadaki ba a aure ba sadaki, haramun. To shine Allah ke baka labari wata aya ma Allah cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, ku ba mata sadakin su cikin daɗin rai, ba sai kuma rai ya ɓaci ba. Ina fata kun gane karatu. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle shi Allah kana ya kasance aliman, Allah mai ilimi ne, hakimin kuma Allah gwani. Sai Allah ya ce
wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha al-musanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi idhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf musanat ghayra musafiatin wala mutakizati akdan فإذا أوسن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Allah mai alkur'ani sai ya ce wa man lam yastadi minkum, wanda bai samu dama ba daga cikin ku, an yanki halal muhsanati, wanda bai samu damar ya auri muhsana ya mai yanci ba, kuma muhsana ma almu'minatu mai imani, to fa mimma malakat aymanukum, sai ya je ya nema daga cikin abin da dama ku ta mallaka, min fatayatikum, daga ƴan matanku almu'minatu masu imani. Sai Allah ce wallahu di Allah a'lamu, shine mafi sani bi imanikum da imaninku, ba'arukum shashin ku min ba'arin da sashi. Amma su ma waɗannan bayi na ƴan mata, fanki huhunna, za ku aure su ne bi izinin ahlihin, da izinin iyayensu, wa atuhunna, su ma za ku ba su ujurahunna, ladan su shine sadakin su, bil ma'rufin, kamar yadda shari'a ta rubuta.
Musanatin, su ma daga cikin su ka samu muhsana, gaira musafihatin, ba wawuya ba, wala muttaki zati akaran, ba mai rikon daduru ba. Allah ce fa iza uhsinna, idan kun tsare su, fa in ataina, in sun zo maku bi fahish da alfasha, fa alaihinna, yana kansu nisfu, rabin ma alal muhsanata, abin da ya mace cikakken yanci ta zo da shi, min al azabi, na azaba. Zalika, wannan fa liman kashiyal anata, ga wanda ji tsoron tsinuwa daga cikin ku ne, minkun, daga cikin ku. Amma wa an tasbiru, da zaka yi haƙuri, khairul lakum, shi fa zama alkhairi akan ka, har Allah ya baka kuɗin da zaka je ka auri ya mai yanci. Domin aure kala biyu ne. Akwai aure mai tsada, kai ka san baiwa a ce ga yarinya iyayenta sun tsare ta, sun ba ta ilimi, sun ba ta sutura, sun ba ta tarbiyya, ka ce za ta yi daidai da wadda kullum tana gararan ba a titi da ɗan tire tana talla. Kai ka san ba zai zama daidai ba. To shine Allah ake baka shawara, in za ka iya haƙuri to ka yi haƙuri har Allah ya wadata ka da dukiya, ka je ka auri first class. In ka ba za ka iya haƙuri ba, sai ka je ka samu waɗannan 'yan tallar kai ma ka aura, dan ka kare kanka daga zina, in ba za ka iya kare kanka daga zina ba. Shine abin da Allah ke nuna maka. Shine Allah ce fa iza uhsin, in kun tsare su, fa in atin, in su zo muku bi fahishin da alfasha, fa alaihi, yana kansu nisfu, rabin ma alal musanat, abin da ya mai yanci ta zo muku da shi, min azabi, na azaba. Zalika, wannan fa liman kashiyal anata, wanda ji tsoron tsinuwa, minkun, daga cikin ku ne, shine zai je auri wannan baiwa. Wa an tasbiru, da za ku haƙuri, kar la kun ce fa zama alkhairi akan ku. Wallahu, Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, Allah mai tausayin bayan sa. Sai Allah ce
Yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhi min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim.
Yuridu Allah, Allah yana nufi ne, li bayyana lakum, da ya bayyana maku dokokin shi, wa yahdiyakum, ya shiryar da ku, sunana, hanya, allazina, waɗanda, min qablikum, suka gabace ku, wa tuba, kuma ya karɓi tuba, alaikum, akan ku. Wallahu, Allah alimun mai.